To da farko za mu fara da arewa maso gabashin Najeriya. Wasu hare-hare da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai kwanan baya sun kawo tsaiko a wasu manyan hanyoyin yankunan jihar Borno. Wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad ta kai ziyara a ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin. Ga rahoton da ta aiko mana.
Kilomita 75 ne dai daga ƙauyen Benishek zuwa cikin birnin Maiduguri, inda wasu matafiya suka yi cocirindo suka tsaya a kan titi babu halin wucewa, sanadiyar labarin da suka samu na cewa 'yan ta'adda sun kai hari wani ƙauye da ke kan hanyar shiga birnin na Maiduguri. Matafiyan dai sun taso ne daga garuruwa daban-daban da suka hada da Kano, Kaduna, Damaturu, Bauchi da dai sauransu, inda suke ƙoƙarin shiga birnin Maiduguri.
Ina zuwa daga Damaturu ne, zan tafi Maiduguri. Mun zo ne mun samu jama'a sun tsaya, an taru, an tare hanya, an ce hanya ba kyau. So mun ga motoci sun taru, sai muke tambaya me yake faruwa, sai muke samun labari cewa mutane sun je can sun ga motar soja yana ƙonewa da wuta, ana harbe harbe, mutane suna tsaye su biliyan ana harbe su, kuma akwai mutane masu kaki a wajen, so ana jin ƙara shine aka jijiyo, amma wasu suna wajen, wasu already an harbe su, mota na kama da wuta, so shine gaba ɗaya aka yi parking anan. Yanzu mun kusa kusan one hour ba wani security personnel da aka turo ko daga Damaturu ko daga Maiduguri zo su yi clearing, saboda mu kanmu tsayuwar mu a nan risky ne, saboda akwai mata masu yara, akwai yara ƙanana. Ya kamata gwamnati ta ɗauki action. Wannan babban hanya ne, an kashe shi an kashe Najeriya.
Mun tashi daga jihar Bauchi ne, za mu je Maiduguri. Wallahi gashi nan dai mun ji labarin an ce hanyar baki, kuma gashi nan ma dai yanzu muna ta jin dirin abubuwa haka yana tashi, to ba mu san ko daga ina ba.
Abdulrazak Danjuma ya taso ne daga jihar Kogi zuwa Maiduguri.
Very, very bad. It's not possible link road from Maiduguri to Damaturu.
Inda ya ce wannan al'amari abin takaici ne. Ya ce babu yadda za a yi 'yan ta'adda su rufe hanya ɗaya ta shiga Maiduguri, ga kuma jama'a a tsatsaye, babu abin da aka iya yi. Don haka ya ce kamata ya yi jami'an tsaro su sake ɗaura ɗamara don kawo ƙarshen wannan matsala. Sai dai kuma wasu daga cikin matafiyan sun ce ba su da tabbacin abin da ke faruwa, kawai dai sun tsaya ne saboda an ce musu hanya ba kyau.
Ban sani ba, kawai mun tsaya ne a nan kawai. Jama'a na ga suna tsaye, na tsaya.
Wallahi ni ma dai ba mu sani ba. Na taso daga Guru zan tafi Maiduguri. An ce mana wai Boko Haram ne suka fito. Wannan abu dai gaskiya bai mana daɗi ba, dan ba haka muke so ya rinka kasancewa ba. To kaga kuma abin da Allah ya riga ya aiko bayan da zaka yi. Amma an san samu ne muna so a magance wani abun, ya zama to duk wani matafi ya daina samun ƙalubale akan wannan hanya. Amma yau kullum a ce mutum yana tunanin tafiya, yana tunanin dawowa din. To muna kyautata dai da Allah samu a daure a yi mana maganin abin.
Wannan dai ita ce hanya ɗaya idan aka taso daga kudancin Najeriya har zuwa cikin birnin Maiduguri, wanda kuma mutane suke yawan fargaban bin hanyar saboda matsala ta tsaro. Rahotanni dai sun bayyana cewa daga bisani jami'an tsaro sun kawo ɗauki, mutane suka samu suka wuce bayan sun shafe fiye da awa 3 suna tsaye cikin fargaba. Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.